ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya. Cikin karatunmu na shar'us sunna kun fahimci menene al-firqatun najiya. Ai kullum muna bayanin al-firqatun najiya ko? To ai bayanin shi cikin sharhus sunna. Al-firqatun najiya, at-ta'ifatul mansura, Ahlus sunnati wal jama'a.
Allahu Akbar.
A bayan babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka, dare mai albarka. In ban kuskure ba, yau ranan Asabar, daren Lahadi.
Na'am.
Muna cikin watan Safar.
Na'am.
Yana da kwana ɗaya ɗaya Takwas.
takwas.
Hijiran manzon Allah na da shekara 1447 years da manzon Allah ya bar Makka ya zo Madina gudun hijira don a tabbatar da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. A bai Allah, wannan kuma ya yi daidai da miladiyyar Annabi Isa 2026. Muna cikin wata na August, shi ma kwana biyu ga mu masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafin nan mai suna Sharhus Sunna lil Imam Al-Barbahari. Domin Sharhus Sunna akwai shuruh da yawa na sunna, akwai na Ahmad bin Hanbal, akwai na Lalaka'i, ko sunan kenan?
Eh.
Lalaka'i shi ma wani suna ne. Muna da su. Akwai Sharhus Sunna lil Imam Al-Baghawi. Shi ma Imam Al-Baghawi yana da Sharhus Sunna. Na Imam Al-Baghawi yana burge ni ƙwarai. To dalilin da yasa tafsirin Imam Al-Baghawi ke da burgewa ke, a ce ga limamin Ahlus Sunna kuma ya buga tafsiri. Yana da littafi ɓangaren Sharhus Sunna, sa'annan kuma yana da littafi wanda yake musamman ne ɓangaren tafsirin Alkur'ani. Shi sa ku lura da Imamul Bagawi, wanda yake ya lazimci Imamul Bagawi, in kana karanta tafasirinsa da ya ja aya sai ya koma baya ya ce manzon Allah ya ce, ko a'a Abdullahi ibn Abbas ko Ali ibn Abi Talib ko Qatada ko Ikrima. Shi sa takaituwa ko kuma a'a mutum ya ta yawan nazarin tafsiri cikin Imamul Bagawi yana da muhimmanci ƙwarai, sai dai ba rasa kusakurai. Kun gane ku? Kaga hadisan, in kaga hadisi cikin tafsirin Imam al-Baghawi ko labari, in kaga ya sarra da labari, yi ƙoƙari ka koma masdar. Na ce ka koma masdar, in kaga hadisi ka koma littafin hadisi, ka je ka bincika wanga hadisin ya isnadin sa yake, me malumman hadisi suka faɗi kan wannan hadisin. Sannan ka ji labari kuma ka je ka bincika labarin nan a cikin siyar da kuma cikin littattafai na tarih da wane ne, ka je ka ga ya labari yake, ya ingancin labari yake. Shi sa in kana nazari, dole in kana nazarin tafsiri, littafin hadisi na gabanka.
Dole kana nazarin tafsiri, littafin sira na gabanka. Dole kana nazarin tafsiri, in lamarin fikihu ya zo, ka kawo kuma littafan fikihu ya so ka hada su baki ɗaya. Wanga in ba talibin ilimi ba, ba kai kai wannan. Mun gane ko irin buga-bugan ne.
Samma. Ah.
Buga-buga. Shi ya doki shi kenan da ya gani tun da cikin tafsiri ne ya kare. A'a, buga-buga ba haka ake yi ba. Duk abin da ka gani cikin littafin tafsiri, malamin tafsiri ya kawo yana da alaka da hadisi, to koma masdari. Ka koma marji'in, ka je ka bincika. Kana iya ka je ka bincika a kawo labari mai daɗi cikin littafin tafsiri. In ka koma asali sai ka ga maudu'i ne. Eh, maudu'i ne. Amma kuma yana cikin littafin tafsiri. Ka gan shi cikin Ibn Kathir, ka gan shi cikin littafin Imam al-Baghawi, ka gan shi cikin kai littafin Imam al-Qurtubi. Haka shi ma zaka gani. Sai dai babban malamin mu ga Imam Tabari yana da ƙoƙari ƙwarai. Zaka ga ya sarrada hadisan nan, ya kawo aya ɗaya ya iya kawo hadisai daidai 10.
Dole.
Ya ce kaza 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 kaza, ƙarshe shi ce abin da ya fi inganci shine kaza. Wanda ke irin wannan ƙoƙarin kuma shine Imam Ibn Kathir, shi ma haka na da ya jawo aya, shi in ya riga ya kawo aya to bai fassara she ya kawo ayoyi wanda suke fassara wannan aya. Shi sa nashi tafsirul Qur'an bil Qur'an, in ya kare kuma tafsirul Qur'an bil hadith, kun gane? Sannan aje kuma aqwalus sahaba, wanda su ne limaman Ahlus sunna wal jama'a, mun gane? Amma kaga je tafsirin buga buga, sai kaga mutum ya zo wai zai tafsiri ya riƙa Qur'ani haka, to na marji'i yake?
Ah.
Ai dole a kawo inda ake kawo abubuwan ko? To in ya haddace ne babu dama, in ya haddace babu dama. Shi yasa kaka ga wai mutum na tafsiri ba komi gaban shi shine gwani. A dole ai da me? Da littattafai. Dole ai da littattafai. A ce littafi kaza an ce kaza, littafi kaza an ce kaza. Yana da muhimmanci ƙwarai, musamman ma zamanin da muke ga, musamman cikin zamanin da muke ga, yana da muhimmanci ya ku bayin Allah, duk abin da zaka karantar da mutane ka zo da littafi. In baka zo da littafi ba, ka nakala shi, ka tabbatar kuma masdarin an same shi yanda yake, marji'in haka ne, sa'an nan kuma abin ya inganta. Domin muna cikin zamani wanda yake an rikitar da kai yanzu yanzu. Sai ka ga mutum ya zo ya ce maka ana bayanin ilimi, ana bayanin hadisi manzo Allah, sai ka ji manzo Allah ya ce al-ilmu ka turab.
Eh.
Sai ka ji an ce maka al-ilmu ka turab, manzo Allah ya ce ilimi kaman kasa ne. Shi yasa kaza kaza kaza. Da ka koma sai ka ga hadisin manzo Allah, tunda manzo Allah ya yi shekara ɗaya 23 years bai taɓa buɗe bakin shi ya ce al-ilmu ka turab. Wallahi bai taɓa faɗi ba, na rantse da Allah da ya halice ni, manzo Allah bai taɓa ce al-ilmu ka turab ba. Wa ya faɗi? You know.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Shi ya faɗi. Kuma ka ji fa yana da abokai maluma ba wanda ya mai magana.
Eh.
Kai, inda nan muka ja wannan hadisin da kun ji raddi daban-daban cikin kuma shi, ko ba ka ba?
Haka ne.
Shi yasa al'amarin nan ba addini ake yi ba, abokantaka ake yi. Da ni na ja al'ilmu ka turab da ba kyau.
Wallahi.
Da ka gane inna alhamdulillah. To Anas ne muna tare da shi, dan uwanmu ne, amma mun zo mu mai gyara. Ba laifi. Ni na gode da Allah ne kuskure ana min gyara. Kai dan kai kuskure ba maka gyara, kai shedani ne. Yayi kuskure, ba zallan kuskure ba fa. Manzo Allah ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzo Allah ce wanda ya min karya da gangan ya nemi kujeran zaman sa a wutan jahannama. Akwai hadisin da manzo Allah ce wanda ya faɗi abin da ban faɗi ba, ya ɗauki magana ya sa baki na, ya aika maganan nan zuwa ga al'umma na don su gaskaka, yalijin nar, wallahi wuta zai shiga.
Allahu Akbar. Tabbas.
She kana abuta da mutum ya kirkiro hadisi, mu muka gaya mai don mu bai jin namu, muna ba haushi, ko ba ka ba?
Samma. Eh.
To amma maganan gaskiya ne, shi ka kira shi wani hadithin nan fa kali Anas, hadisin nan ba shi. Kai da barbatun Anas yana da ban haushi, amma hadisin nan ba shi.
Allahu Akbar.
Je ka gyara, she ya komo ya zo ne ya ji hadithin nan ba daidai ba ne, ya ji ba hadithi ba ne wallahi, amma kun ji ya gyara.
Ah.
Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil ithm fahasbuhu jahannam wa labi'sal mihad.
Allahu Akbar.
Wallahi wallahi da muka mai raddi, inda suna da daman da za su yi su gyara da sun fito.
Eh.
Suna jiran mu mai raddin da akwai kofan da za a bi a mai gyara, shi a fito a ce ba haka ba ne. To ya ce al'ilmu ka turab, ya yi ma manzon Allah karya,
To.
Kwarai.
an ce ya gyara ya ki gyara. To yanzu al'umma abokannansa me za ku ce?
Na'am.
Yana da abokai. Yana da abokai wanda ma suke mai karya kanmu. Kai kiyama akwai magana. Malamin Ahlus sunna da shi ake cutar sunna. To kaga in ba don almajiran hadisi ba da ilmu ka tura mun ga ya shiga buku.
Wallahi tallahi.
Ko ba ka?
Eh.
Haka ne.
Mu ko ba mu gani mu ƙyale. Allah ya sa mu taliban hadisi ne.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Wallahi ko da ban taba jin hadisi ba, na rantse da Allah. Na rantse da ba alfahari nake ba. Billahi azim ko ban taba jin hadisi ba, yau ga ka gaya min hadisin, billahi azim minti 2 3 yayi yawa na gano hadisin gaskiya ne ko ba gaskiya ba.
Allahu Akbar.
Ko ban taba ji.
Allah baka lafiya.
Kuma wallahi kaga akwai computer ko, sannan akwai su wanga ana Google a gane, amma taliban hadisi mu ba da wannan muke ganewa ba. Mu ko ba computer, duk taliban hadisi da ke saurara na ya san yadda ake yi a gano hadisi maudu'i ne.
Kwarai.
Muna iya da mun ji hadisi kawai, muna iya jin hadisi ƙwarai. Akwai wani technicality da aka gwada muna, kada da ka ji hadisin tun baka koma ka bincika saman karya ne.
Sise.
Kwarai. Sise.
Akwai yadda muke mu auna hadisi tun ba mu bincika ba, da mun auna shi mu gane karya kake. An ce wai manzon Allah da ya je Isra wal Mi'raj ya dawo, ya ci abinci daga cikin gidan aljanna ya dawo, da ya dawo apulin da ya cin na she ya zo sha'awa ya tashi, she ya yi jima'i da Khadija, ya yi sunna da Nana Khadija, she aka haifi Nana Fatima.
Na'am.
She san manzo Allah na son ya shaki gidan aljanna, yana son ya ji kishi, yana son ya yi kewan aljanna, yana son ya shaki kanshin aljanna, she sun su na Fatima. Kaga hadisin yana da daɗi ko bai da daɗi?
Ya dari.
Dadi. Sufawa na son hadisin ga. Yanzu yan shiya na ji hadisi ba daɗin shi ba, ya gaskiyan magana yake.
Kwarai.
Yanzu kun san da aka gane hadisin ga, ba she ka Google ba, kaka Google, kar kowa Google.
Sise.
Ya za ka yi ka gane hadisin ga karya ne? She ka bincika, abu biyu za ka nemi ka gane hadisin ga karya ne. Na farko ka nemi wani date manzo Allah ya je Isra wal Mi'raj, sannan wani date kuma ka haifi Fatima. Ya kare, ya kare.
Allahu Akbar.
Da muka je muka bincika, an haifi Fatima sannan manzo Allah ya ce Isra wal Mi'raj, ko ba ka ba? Sai sa da ya komo nan ya sake haifanta ne ko ne?
Kwarai. Sise.
To wannan shi yake ce mai rakakatul lafz. Akwai rakaka wanda yake da kaji hadisi ma, kai da kaji ma ba she ka bincika ba, almajin hadisi na gane. Sha ce inna safinata nuhin, jirgin annabi Nuhu da ya fito daga inda ya fito, she ya zo ya kai ran da zai saya, shan da ya yi tawafi gindin Ka'aba sau uku, ya yi tawafi gindin Ka'aba sau uku, she zo makama Ibrahim ya raka a biyu sannan ya saya. Kaga wanga hadisin ya raka gane gaskiya ne ko karya ne? Wa zai iya, wani almajirin hadisi zai bani point guda, zai punch hadisin ga? Inda ka bullo ma hadisin ga, ta ina ka bullo? Ina son ga almajiran hadisi wanda suke sanawi gabanin ku je jami'a. Ku je jami'a wurin za ku sha karatun hadisi, zaka bar wannan ya sa ka gaba. Amma in ka je wurin Malam Hamdi ka sha hadisi gaskiya. Eh, ka jami'a ne wurin shi. Malam Hamdi ka sha karatu kana gudu. Gudun shi muke ya biyo ka dake kama ka da ƙarfi, zo ka ji, ka ji. Ka ji karatu haka haka na gudu. Allah ya mai baiwan wannan. To muna roƙo Allah ya bashi lafiya.
Amin.
To wa zai iya punch hadisin ga? Na'am, punch sosai fa. Ba punch, ina neman ka ba da wani ka punch shi da wani punch guda, she ya lose. Na'am, na farko.
Zamanin Annabi Nuhu.
Zamanin annabi Nuhu. Ga yanzu hadisin ga da aka ce jirgin annabi Nuhu yayi tawafi so bakwai. Sannan da ya tawafi so bakwai, she zo inda Annabi Ibrahim ya saya yayi ya gina a Ka'aban nan, she ya saya wurin nan yayi raka'a biyu. Kun gane? Yanzu an ce hadisi ne. To yanzu ga wani almajirin hadisi zai ce ba hadisi ba ne. Shi yasa za mu ci.
Zamanin Annabi Nuhu.
Zamanin annabi Nuhu.
Ba rafa wato kawa'id na
Ka'aba da kanshi ba gina ba tukunna.
ba cima ba.
Aha.
Sannan tawafin da kanshi.
Tawafin da kanshi kuma.
Ba mu da tabbacin ana yin tawafin a zamanin Annabi, a zamanin shi Annabi.
Ba ku da tabbaci ana yin tawafin. Ka punchin shi, awa ka punchin sosai ba. Ya punch amma bai punch. Da ina neman kalma guda da zai yadda hadisin kowa zai cewa gaskiya ne, gaskiya ne. Na kalma guda.
Wannan lokacin nan wurin Maqam Ibrahim ba ruwa wuri.
Maqam Ibrahim. To ya punch amma bai punch da kyau ba. Amma gaskiya punch ne. Yanzu abin da zaka gane hadisin ga, ka tambaya ka ce malam hadisin ga zan tambaye ka, ka ce maqam Ibrahim yayi. To da Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu wa ya fara zuwa? In za ka punch shi, ka punch shi da ƙarfi. Kaka punch su fa su samu magana kuma su kamar su dukan da ba su tashi. Ka gane, tambaya za ka yi na farko. Sai ka ce tambaya na farko kan hadisin ga shi ne. Ka ce ya saya wurin makama Ibrahim ya yi raka'a biyu. Domin yanzu ka tambaye, in ya ce, in ka ce mai kaman ya yi raka'a biyu, ya ce maka jirgi, ai Allah ya yi bar ya yi raka'a biyu. Wannan ba point ba ne. Yanzu tambaya shi ne, da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, wane ne farkon ba annabi?
Annabi Nuhu.
Annabi Nuhu. To yanzu makama Ibrahim nan shi ne farko sannan Annabi Nuhu, ko Annabi Nuhu bayan Annabi Nuhu aka yi makama Ibrahim?
Bayan Annabi Nuhu.
Shi yasa hadisi menene? Maudu'i ne. A ba da'ifi kai, da'ifi, maudu'i. Ai kuna neman karatu fa. Da'ifi daban, maudu'i daban.
Sise.
Da'ifi ma yana da iri biyu: ad-da'ifu alladhi yanjabir wa ad-da'ifu alladhi la yanjabir.
Sise.
Kun gane? Ana yi hadisi da an ce mai da'ifi, in ka je nisa shi zama hasan, ko hasanun li ghairihi ko li zatihi.
Dole.
Amma an ce maudu'i ya faɗi kaman kashi, bai tashi. Sannan kuma akwai la asla lahu. La asla lahu, shi bai taba asali ba. Kaman
To.
al-ilmu ka turab. Shi
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Shi menene? La asla lahu. Bai da asali.
Samma.
Amma maudu'i in ka je ka duba, an faɗi, aka faɗi, ya bi, ya shiga, ya fito, sannan ka zo aka gane me maudu'i ne. Amma yanzu in ka aika ma malumin hadisi, ka ce musu al-ilmu ka turab, sun ce eh. Shi yasa menene? La asla lahu. Kowane in kaga an ce sahih, sahihun li ghairihi, sahihun li dhati, hasan li ghairihi, hasan li dhatihi. In kaji an ce da'if yanjabir, wallazi la yanjabir, kowanne na da tarifi shi. In kaji an ce mutawatir, illa annal mutawatir, shi istilah mutawatir baya baya ya zo. Kun gane ko? In an ce istilah na ya sunan shi ahad, istilah na ahad baya baya ya zo. Kun fahimce ni ko? Shi sa wannan aqsamun nan baya baya suka zo, amma in ka shiga cikin mustalah hadis dole ka samu ana wannan karatun, dole ka yi shi. Ya so akwai wani ilimin kana neman sa ba don komai ba, don ka duki jahilci. Kun gane karatun? Shi yasa wanga karatu ne wanda yake yana da muhimmanci ƙwarai, musamman cikin irin wanga zamanin mun ga ana karatu kana bincika hadisi, ana karatu kana bincika hadisi. Shi yasa ana iya ma malamin hadisi ma ya ji hadisi kuma da'ifi. Muna cikin karatu kaga ka ji hadisi da'ifi, ka koma ka je ka gano da'ifi ne, she ka zo ka yi bayani. Hadisin da na yi bayani shi jiya, shekaran jiya, na ce kazan na je na yi nazari na gano hadisi menene. Da na ce hasan ne, amma yanzu ba hasan ba ne, da'ifi ne ko maudu'i ne. Zan ba ku babban misali, kamar Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana iya inganta hadisi bayan sati ɗaya ko shekara ɗaya ya dawo ya ce bincike ya tabbatar da hadisin bai inganta ba.
Na'am.
Amanar ilimi kenan. In kuna son ku yadda da malamin da za ku ringa ɗaukan karatunsa, shine malamin da yana iya yayi bayani, ya dawo ya ce bayanin da na mukun nan kan abu kaza, wallahi na yi nazari na gano kuskure, ko kuma danwana wani ya jawo hankali na kan abu kaza, na fahimci na yi kuskure. Amma ka ce al'ilmu ka turab, an yi bayani, an yi bayani, kaji bai ka ce baka ji ba, kaji.
Kwarai.
Wallahi ya ji.
Amma lafiya ban gyarawa.
Eh.
To ba da mu ba, kai da manzon Allah kun siya kan al'ilmu ka turab.
Dole. Wallahi.
Wallahi al'ilmu ka turab karya ne.
Kwarai.
Wallahi al'ilmu ka turab, wai hadisin na menene? Wallahi karya ne.
Dole.
Ba hadisi ba ne.
Kwarai.
To wannan somin tabi ne da muka yi kan wa'annan al'amurra baki ɗaya. To shi sa wanga shine sharh sunna lil Imam al-Barbahari. Abinda muke roko Allah farko cikin karatun shine ikhlasi. Bai Allah, da ikhlasi aikin ku zai kyau. Da ikhlasi ilimin da baka yi tunanin ka san ba shi Allah ya baka. Da ikhlasi Allah ya ɗaukaka ka, ka zo ka samu kanka wani wuri ka ce ya aka yi na kai nan. Ikhlasi.
Allahu Akbar.
Kai bayan Allah, da ka ga kanka cikin aljanna, ikhlasi ya kai ka. Shi Allah ba abin da ke da bai burge Allah shi abu guda, ka yi saboda shi kadai.
Allahu Akbar.
Yana ba Allah sha'awa, yana burge Allah saboda ikhlasi kawai. Allah na iya yafe laifin zina, shan giya, komi ya ce saboda ikhlasi na yafe.
Allahu Akbar.
Ikhlasi kawai. Ikhlasi.
Allah ya duba wani mazinaci ya ce kai mai ikhlasi ne zinan wa yaghfiru ma duna zalika na yafi.
Allahu
Amma ban ce ka ta ikhlasi kana zina ba. A'a, don ku samarin sunna kuna da ban tsoro.
Kwarai.
Ikhlasi na da muhimmanci. Ikhlasi bai sa a buga a buga a kulla a kulla surkulle a yi a kare. Malam shi bayan shekara ne ma za ka ji an maka wani ba ka ji komai. Ikhlasi shi bai bari in an taru Ubangiji Allah ya ɗauki ikhlasi ya buge su duka baki ɗaya. Kana kwana Allah zai rusa su.
Allahu Akbar.
Ikhlasi da ikhlasi Allah zai kai ka inda da mutanen duniya duka sun taru ba su kai ka wurin. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah cikakken me ikhlasi, sannan Allah nuna muna gaskiya ba mu ikon bin gaskiya. Bayan ikhlasi kuma ka sani in ma manzo Allah ya saka ba ka fi kowa ikhlasi aikin banza ne.
Kwarai.
Kun gane karatun? Wallahi niyya na na da kyau, wallahi yan maulidin na ai suna da niyya mai kyau, niyya mai kyau. Kaji to an sa su ne. Ko nan duniya an baka sa mutum aiki ba kana biyan shi.
Sam.
Ina bai yi.
Yanzu haka wani ya share tun daga bus stop har nan ga ba sa shi ba, shi ya je wurin sarkin Zoomlion ya ce na zo shaka duba cikin buku ba sunanka, ba sunanka, she ce ba sunana ma ni na share. She me zai tambaye ka na biyu? Wa ya saka? Muna shiba misali ga don ku gane dan bid'a ba mai aikin banza kamar dan bid'a.
Kwarai.
Shi yasa maulidi aikin banza ne.
Allahu Akbar.
Salatul fatihi in ka ja shi ka ja salatin banza.
Kwarai.
Wallahi tabbas.
Allah kiyaye ka. Amin.
Salatin banza ne. Ka kubar wasu maluman suna na mujamala, wallahi ma'anan shi ƙarya ne. In kaga malamin suna na ce ai ma'anan shi yana da kyau, bai fahimci ma salatul fatihi cikin dariƙar Tijaniya ba. Duk malamin da kaga ya ce in ka komo wurin ma'anan wallahi bai karatu ya je nisa ba. Domin da yayi karatu ya je nisa ya koma ya gano ma'anan shi cikin Jawahirul Ma'ani, shi ya fahimci Allahumma salli ala Muhammad al-Fati lima uglikan nan, Muhammadin nan ba da manzon Allah ake ba, da Muhammadul Bakari ake.
Oh.
Duk malamin da kaga yana cewa wallahi amma ma'anan shi yana faman ya gyara ma ɗan darika zuciyarsu su ji daɗi. Mu kuma ba mu neman komai wurinsu, ba abin da muke nema wurinsu. Kai ba su ba ma, hatta Ahlus sunna ba mu neman komai wurinsu.
Kwarai.
Baka nema komai wurina, ban neman komai wurinka, ni da kai duka wurin Allah muke nema.
Allahu Akbar.
Shi yasa kun ma Allahi wala tubali. Sharh sunna lil Imam al-Barbahari.
Allahu Akbar.
A wancan sati malam ya fara sharh sunna da al-islam huwa sunna wa sunna hiya al-islam. Malam ya ce al-islam in an ce maka musulunci huwa sunna, bi ma'ana musulunci shine sunna. In kaga an ce mutum ya ce maka ni musulmi ne, to ma'ana ni dan sunna ne. Wa sunna ita kuma sunna da ake ce mata sunnan manzon Allah nan, ya ce hiyal islamu, ita ce musulunci. Har ma ya zo ya ce ɗayan su bai tafiya shaida ɗaya. Bai yiwa ka ce ni musulmi ne amma ban tafiya da aikin manzon Allah, yayi. Bai yiwa ka ce kuma zan yi aikin manzon Allah amma ni ba musulmi ba ne, yayi. Ba samun biyu she an ba samun ɗaya she an gama ɗaya da ɗaya. Kun gane karatun? Ba musulmin da ba yanzu haka don Allah ka ce la ilaha illallah ai musulunci kenan, ko ba ka ba? Da kai kalman ka kare, me zai nuna kai musulmi ne? Aiki ko? Aikin wa? Aikin wa? Sai sa musulunci sai da aikin manzo Allah. Daga cikin aikin manzo Allah nan me? Sallah. Daga cikin aikin manzo Allah azumi. Daga cikin aikin manzo Allah zakka. Sai sa al-islamu huwa sunna wa sunna hiya al-islam.
Allahu Akbar.
Yanzu da kai kalmar shahada ka kare, ka zama musulmi. Sai muka ce to manzo Allah yayi sallah, kace a'a ni ban sallah, ya sunanka?
Kwarai.
Kun fahimci karatu?
Kwarai.
Wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Wai suna cewa wallahi zamani ya kai a aji batun sunna gefe. Muka aje sunna gefe da al'adar ubanka za mu yi addini. Kun gane kara yayi? Bai shi yasa nace muku sharh sunna za mu yi ƙoƙari mu breaking shi ya zo kasa kasa sosai, hatta waɗanda ba su gane larabci su fahimci menene sunna. Sannan za mu yi wanga karatun kan mu kare duk rigima da ake cewa maganar da wani ke yi ba sunna ba ne, wani ga shine sunna, abin ga shine ba, kan mu kare kowa ya fahimci gaskiya. Kun gane ko? Kar wani malami doki dogon larabci yana da ba wani dogon larabci, za a fassara dogon larabci ya zama Hausa, kuma Hausan ma na kuma shi.
Wallahi. Sise.
Ba zuwa nan ganin na ta muku manyan Hausa ba ku ganewa. In ji Ali bin Abi Talib ya ce in kana son ka gane mai hikima shine wanda ke yaren mutane ya fahimtar da su. Amma ka zo kana manya-manyan Hausa, kana ta jan wani dogon Hausa, wani na kallon ka haka. An gamsu ko ba gamsu ba? Kai shirme ne. Mun gane. Hausa mu ma shan Najeriya sun kira sun tambaya ya manan shi. To kaga mu ma Hausa mu ya fi ƙarfin su.
Allahu Akbar. Dole.
A'a, ai kowanne na gaba da na gaban shi.
Dole. Haka ne.
Sai ga malam ka ce kaza ya manan shi, ce aha yanzu ka zo. Ka ce kana jin Hausa, kana tambaya manan shi. Kaga wanda ya fi ƙarfin ka.
Allah ba da lafiya. Amin.
Shine malam yayi bayani ya ce al-islam huwa sunna wa sunna hiya al-islam. Shi yasa wancan sati in bai ban kuskure ba mun yi bayani ko iya gwargwado muka tabbatar menene musulunci. Kai hatta cikin tarihi musulunci suka ce al-islam huwa al-istislamu lillah. Ko ba ka ba? Kun haddace wannan? Makaranta Ahlus sunna ko haddace wannan? Ma huwa al-islam? Huwa al-istislamu lillah. Aha. Bi tauhid. Wal inqiyadu lahu bi ta'a. Wal khulus min ash-shirk. Aha. Bayan wal khulus min ash-shirk me? Wal bara'atu min ahlihi. In ka jajiki ka bar shirka, wai mushrikai fa.
Allahu Akbar.
Kaga Ahlus sunna wal jamaa sun yi tarifin al-islam.
Ina.
Wayan ga yano. Wallahi wallahi ban san shi ba. Yau mace fa ke, mace ke bayani tace malam ina son akwai abubuwa guda uku da nake son in fahimci. Nace kaman me? Tace ar-rububiyya wal uluhiyya wal asma was sifat. Sai nace wangan ganan da kika yi na nuna cewa kin karatu makarantar Ahlus sunna wal jamaa.
Allahu Akbar.
Ar-rububiyya. In kaga an ce rububiyya, tauhidin rububiyya, tauhidin gane Allah da aikin shi. Waye halicci sama da kasa?
Allah.
In kaga an ce uluhiyya, tauhidin allantaka, ba wanda ya cancanci a bautata masa shewa. Sannan al-asma wa sifat, wato tauhidi wanda yake Allah ya kebantu da sunaye da me? Da sifofi. Wanga duka ya kamata musulmi ya san shi. Mun gane? Kaka je ana bayani wa'annan mawaka, kana bayani, ana bayani mawaka, ka san mawaka, ka san abin da, ka san kuɗin da yan ball ke karɓa, amma baka san al-rububiyya da uluhiyya da al-asma wa sifat ba. Kaga wata sokuwa Tony ya malam, wallahi ta san sunan mawaka duka baki ɗaya. Kai politicians ma ta san su, ta san sunan su, ta san komi, amma sabon manzon Allah da manzon Allah da ayoyin Qur'ani duka bata sani ba. Wanga wadata ta saya gaba Allah, bai ta gaya ma Allah. Yau daga an gudu wani John, to Allah ya sa ya gane.
Amin.
Wani aka gudu shi, wai yana nasiha, yana yi ma mata nasiha, yana yi ma mata nasiha. Wani nasiha ne? Wai na mace na mai baba, na mace na mai baba, shi yasa yana yi ma mata nasiha, ya ce kun gani matan Ghana ku tashi ku yi aiki, yanzu na mace kenan ke min baba. Don Allah wannan ya fahimci addini kuma ya girma, ina jin ka duba shekaru shi wuce 60. To wannan kake guda kake ganewa tun daga kasa har girma, wallahi basics din musulunci bai sani ba. Kasa irin wanga ma'zur jiddan, wallahi wallahi da na gan shi shi na tun bashi uzuri. Yanzu aka ka duba bai san Fatiha ba, bai karanta al-usul salasa ba, irin littattafan da kuka karanta na tauhidi ga duka bai karanta ba. Basic karatu da ake yi na batun ya ayyuhan nabi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alaihinna min jalabibihinna wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula. Da manzo Allah ya ce yara tun suna ƙananan mace mata da maza a raba su, hadisin bai sani ba. Ya girma amma ya san dola.
Kwarai.
Ya ji daɗi, baturiya ta kama kanshi tana jujiya, ya ji daɗi har yana bidiyo. Ku duba kun gani yanzu na mace kenan ke min baba. Baba zo ka zauna karantar da kai. Wallahi ya bani tausayi. Wallahi na tausaya mai. In kaga haka shi ka gode ma Allah da ya bar kai ka fahimci addini. Wanga bai duba, wanga kada yana da mata da yara, ka tambaye kanka wani tarbiyya aka yi gidan shi. Wallahi Safiya ne ta Allah ji kansu. Wallahi Allah ji kansu. Allah ji kansu. Shi ne Allah kuma ganin damansa yukhrijul hayya minal mayyit.
Ana iya kaga matacce amma fi da rayayye. Eh, Allah na iya fidda cikin wanga alaramma hafizi malami. To irin shi ne ba in yaron na mai magana ce kai kai kai, na haife ka, ni na haife ka fa. Kaman da baban Annabi Ibrahim yake ce masa ya abati la ta'budi shaytan, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'ti fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Shace qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. To Allah ya kare mu baki da.
Amin.
Allah ya kare mu baki da.
Amin.
Mu komo sharh sunna. Malam, in an ce al-istislamu lillah, musulunci shine ka sallama ma Allah. Da ka riga ka ce ni musulmi ne, to komi ya kare shi musulunci. Shi yasa aka ce al-istislamu lillah me bitawhid, bi ma'ana da ka riga ka yi la ashhadu an la ilaha illallah, ka ce Allah na sallama komi, yanzu yanda kai da ni haka zan yi.
Allahu Akbar.
Sabe yiwa bayan musulunci zaka kawo al'ada. Kun gane karatu? Da ka riga ka ce musulunci, al'adan bari-bari ya kare, al'adan farfarawa ya kare, al'adu ya kare, sai dai abin da musulunci bai haramta ba.
Ƙwarai. Dole.
Kun gane ko? Bi ma'ana ka sallama ra'ayin mutane, ka sallama, ka bar na kowa, ka sake na kowa, ka sallama ka ba Allah. Shine al-istislamu lillah. Sannan ko bayan istislamun nan, kai duk abin da ake bauta baka yarda da kowa ba shi Allah. Kisa da an riga an ce maka musulmi, da ka riga ka ce ni musulmi ne, kai kanka ka pledge allegiance ka ba Allah kenan. Ka gane ko? Shi sa bai yiwa ana ce maka ga Allah kana ce eh mu kuma sawa, mu yan akara, mu yan kaza, mu busangawa, mu farfarawa, mu fulani. Har fulani ma na ce wasu fulani, mu kaza, mu kaza, mu kaza. Bai yiwa, bai yiwa ko wani bari bari ya ce a ai mu al'adarmu na barbaranci. Tunda ka ce ni musulmi ne, wanga duka yayi mai musulunci ya mai ya shafe shi, ya share shi. Duba ni Anas, bar ba ku bar muku magana. Kun gani Anas, in dai ba musulunci zan yi ba, eh wallahi ko al'adan barbara ni ban yi. Eh, an dai ba musulunci za ka yi ba, in da ka ci muce ka ci mai mai.
Dole.
Kun gane? In dai ba musulunci zan yi ba, zan je wurin turawa ne, yi irin rayuwar turawa. Amma wan bar musulunci zanna wanga shiriri ta al'ada wani ba na Afirkan gari ne, wahala ne.
Wallahi.
In dai na ce ban musulunci, ban sunna, wallahi she kun gani me mai zan ci sosai. Amma ka ga mutum wai ba musulunci, she ka gana wani siya wai ana rawan kabila je na shiga ci. A na in dai ni Allah ya kiyaye, kuma Allah ya kiyaye. In dai ba musulunci ba, ka ci duniya mai kyau.
Wallahi tallahi.
Amma kaka zo cikin wayannan wani kabilu kana ta gajiya, wani al'adan banza banza. Je Turai ka yi baba, ka yi punk malus, ka buga, ka cake sosai, a shiga a fita kowane ranar Lahadi a yi rawa, a more, a gwangwaje. Ya so in za a je a san me an more ne za a je. Amma ka zo kana ta wahala cikin
Jami'in finish.
Kun gane karatu? To amma in an kama musulunci magana ya me? Shi sa in ma ba musulunci ba shiga ji wallahi mu al'adan ku na banza. Ga turanci ya fi daɗi. Yan ga fada Faransa ka gani ka sha mamaki. Je Holland suna da wani raci mai red light.
Sise. Allahu Akbar. Sise.
A yayi yayi. A yayi yayi yayi. Shi yasa in ka ce musulunci magana ya kare. Ana sallama ma Allah subhanahu wataala wurin bautatawa shi kare. Sannan duk aikin da ya saka na ibada sannan kai me? Kai. Sannan baka zama musulmi she ka barranta game da barin shirka da mushrikai baki ɗaya. Kun gane karatu? In ka haka ka zama me? Musulmi. Amma kana musulunci kana Allah shi kare kuma walon kenkere yayi. Eh haka kun san walon kenkere Allah kankani bai yi. Bai yi aka ce Allah Shehu Tijani, Allah Shehu Ibrahim, Allah me? Ilahukum ilahu wahid wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Sannan ka dawo kasa, qul huwallahu ahad Allahu samad Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahu Akbar.
Kun gane ko? Allah shi kade in ya sa ka aiki kuma ka aikata wannan aikin nan tun daga sallah, azumi, zakka da ibadun da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa ka kai ma Allah cikakken biyayya. Kun gane ko? Bai yiwa ana cikin biyayya, ana cikin biyayya, in malai zai ce maka Allah ya ce kaza, ka ce a ni dai nan ban iyawa. In ka ce musulunci kana shiga ne, udkhulu fi silmi kafatan, sannan me? Wala tattabi'u khutuwati shaytan. Khutuwati shaytan na ga shine manya manyan maluma da waliyai da ɗan bid'a da shehannai, su ne khutuwati shaytan. Shi sa Allah ya kare mu baki ɗaya. Yanzu mun gane al-islam ko ba mu gane ba? To yanzu za mu kawo kuma ai comparative studies ne ko? Comparative studies in between Islam and me and Sunnah. Yanzu mun gane the definition of Islam. Today we are going to start with the definition of Sunnah. Jamuje.
Sise.
قوله.
Qawluhu na ko be?
قوله.
Yau kai nawa ne mai abin ya kai ne?
قوله. قوله.
To qawluhu, malam ya ce in ka ji an ce qauluhu da wa ake? Da Imamul Barbahari, bi ma'ana Fauzan al-Fauzan ya yanko daga cikin magana, she ce qauluhu, she ce faɗin malam. Me malam ya ce?
والسنة هي الإسلام.
Ai kun san malam ya ce was sunnatu, sunna ita ce musulunci. She mu ce malam yanzu yi muna bayani mu gane ya aka yi sunna ta zama musulunci. Ya ce ga bayanin nan. Ina bayanin Ustaz.
ولا فرق بينهما.
Ustaz bai da lafiya, Allah ba shi lafiya.
آمين.
Na'am malam Latif. Na'am, ya ce me?
ولا فرق بينهما.
Yace la farqa bainahuma, ko wurinka wala ne? La farqa bainahuma. Yace qauluhu, ya ce faɗin Imam al-Barbahari da ya ce al-islam huwa sunna, sannan da ya zo ɓangaren was sunnatu hiya al-islam, shi ya ce la farqa bainahuma. Fauzan al-Fauzan ya ce babu al-farq, bambanci tsakaninsu, daidai wa daida ne. Musulunci sunna, sunna musulunci, ba inda wani ke gaba kan wani, dukansu daidai ne. Kamar ka ce ni da kai duka daidai ne, ba wanda ya girmi wani. Kun gane karatu? Ni da kai duka guda ne. Musulunci sunna, sunna musulunci. Kaga yanzu haka muna kawo musulunci muna gama da sunna, muna kawo sunna muna gama da musulunci. Yanzu dan da ni karan shi ya bata. Kun gane karatun ku? To amma karatu zai tabbatar da wanga maganan gaskiya ne.
Na'am.
Shi ma ne ce la farqa bainahuma, babu bambanci tsakanin su. Na'am, na'am malam Latif.
إذا فسرنا السنة بالطريقة.
She muka ce malam, she muka ce malam ba bambanci, ce ba bambanci. Muka ce ta yaya? Yace kwantar da hankalinka. Idza fassarna
السنة بالطريقة.
sunnata In muka fassara sunna bitariqa, ba tariqan Tijaniya ba, bitariqatin nabawi.
Na gode.
Domin tariqan nan Tijaniya, amma namu ga tariqatun nabawiyya. Kun gane karatu ko? Malam ya ce idza fassarna, in na fassara ko kuma in muka fassara ko kuma a'a in muka koma da ku baya, mun gane ko, muka tabbatar da cewa sunnan na ita ce bit tariqa, alif wal lam nan na nuna cewa bit tariqatin nabawiyya, ma'arifa ce. In muka fassara sunna da cewa ita ce hanyar manzon Allah, aikin manzon Allah, rayuwar manzon Allah, addinin manzon Allah, to menene bambanci? Akwai bambanci? Babu bambanci. Ya ake mutum ya zama musulmi? Na riga na fassara ma zan sake fassarawa. Yanzu zan tambaye ku, ya ake yin yanzu Kofi ya zama musulmi, ko kuma Kwajo, ko Yawo, ko Kofi Manu? Ya ake zama musulmi? Domin wanga suna arna ne, ko ba ka ba? Amma in ya musulunta ma, ko Kwajo na iya musulunta ba shi an sake mai Kwajo ba. Domin kaga an ce da mutum Kwajo, wanda aka haife shi ranar Litini shi ake ce ma Kwajo. Ko ba ku sani ba? A ba ku sani ba. In an ce Kofi ranar Juma'a, Yau ranar Alhamis, Kwabina ranar me? Ranar Asabar. Ko dai ba Kwabina Abina? Ah, Tuesday ko Tuesday. Ni ma a sha da suka fi ni sani. To mu koma kan karatu. Ya ake mutum ya zama musulmi? Wa zai gwada ne? Na'am, Baba Ibrahim. Da kalmar shahada. Allahu akbar. Baba Ibrahim ya ce da kalmar shahada. Shi yasa yanzu wani ya zo nan ga zai shiga musulunci, ya wani kalma za mu bashi ya zama musulmi? Kalmar shahada ko? Shi muka ce Kwabna, Kofi, Kalma, yi kalmar shahada. Shi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Yanzu ya zama kenan. To she da ya kare she muka ce Kofi sai wada ni muslim. She tambaye mu yanzu me zai? She muka ce akwai sallah. Yanzu akwai sallah ko babu sallah?
Akwai.
Bayan musulunci akwai sallah ko babu sallah? To sallan nan aikin wane ne?
Manzon Allah.
Wa ya kawo sallah? Sallan nan sunna ce ko ba sunna bace?
Sunna.
To she muka ce Kofi kayi musulunci, ya ce eh. She muka ce to sallah ya kai. She tambaye mu sallan nan menene? She muka ce manzo Allah ya je al-Isra wal Mi'raj, ya zo an ba shi abin da ake ce masalla, ana yin shi wato cikin kowane rana dai su biyar. Akwai na asuba, akwai azafar, akwai la'asar, akwai maghrib, akwai isha. Shi sa tun da ka musulunta lokacin azafar, yanzu azafar ya kai mu yi sallah. She ce a'a, sallah ni da min ya. She ce a'a, sallan nan dai me ban yi. She muka ce baka yi, ya ce eh. Yace islam nu de maye na su sallah nu de min ye. Dala zan tambaye ku, musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Eh, kalmar shahadan nan ke baka ba musulmi. Dan Allah, kalmar shahada ya barka shi wa musulunci. Me zai tabbatar da musuluncin nan? Sallah. Shi yasa Allah ya ce alladhina amanu wa amilus salihat. To sallan nan aikin wane ne? Ya sunan sallan nan? Sunnan manzon Allah. Ko dai sallah ba sunnan manzon Allah ba ne? Shi yasa malam ya ce al-islamu huwa sunna wa sunna hiya al-islam.
Allah akbar.
Dan Allah zan tambaye ku, she malam ya ce na malam she ce wala me?
إذا فسرنا السنة بالطريقة.
Yace muka fassara sunna bi tariqa, bi ma'ana tariqan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fala farqa bainaha wa bain al-islam. Muna gama fassarar nan zaka gane ba bambanci tsakanin musulunci da sunna.
فلا فرق بينهما.
Don Allah zan tambaye ku, akwai wanda zai yi kalmar shahada? In mutum yayi kalmar shahada yake sallah, akwai musulunci? Shai yanzu ko mutum ya zo shai yayi sallah kawai, da ya sallah kawai ya kare mu da shi muka yi sallah, da ya kare shi muka ce a hey president waye sallah? Ya ce amma ya sallah. President kai sallah? Ya ce na yi sallah. Shi muka ce to yanzu yi kalmar shahada. Shi ce a na dai bi ku yi sallah ne. Akwai musulunci? Sai sa sunna ba musulunci ba sunna ba ne, musulunci ba sunna shi ma ba mene ba musulunci ba ne.
Ba musulunci.
An gane? Shi sa Imamul Barbahari ya sa abin da yake yi ko bai sani ba?
Na'am.
Don Allah wanga magana ko ne zai ture shi? Ture shi ka gani, kana rusa shi ka zama arni. Shi ce wa qawluhu, shi malam ya ce faɗin shi kuma na malam Latif.
ولا يقوم أحدهما إلا بالآخر.
In an ce la yaqumu ahaduhuma illa bil akhir, bi ma'ana ɗaya bai iya ya saya shaida ɗaya, kafa ɗaya bai saya shaida me?
بالآخر.
Shaida kafa ɗaya. Kun gane karatun? Bi ma'ana musulunci bai wa ka ce ni musulmi ne amma ni ba sunna ba ne, ni ba dan sunna ba ne. Dole sai ka zama dan sunna ka zama musulmi, dole sai ka zama musulmi ka zama sunna. Bai yiwuwa guda yayi tafiya ba guda. Da kai kalmar shahada sai ka gama da sallah. Bai yiwuwa kai sallah ba kalmar shahada. Yayi sallah kalmar shahada musulunci, sallah sunna, ko ba ka ba?
Na'am.
Sai sun gama a samu me?
أسأل
A samu musulunci. Sunnan nan, sallan nan aikin manzo Allah kenan, hanyar manzo Allah kenan. Sai sa bai yiwa bayan kai kalmar shahada sai ka ce ni ban sallah. Duk wanda bai sallah ba she ma an gaya ma ordinary musulmi kafiri ba ne, kowa ya san kafiri ne. In ka ce ni ban sallah, ko ka yadda da sallah, duba duba, kun ga sallah, ka ta sallah ma kana sallah baka yadda da sallah ba, sallan ka aikin banza ne. Ko ka yadda da sallah, ka yi imani sallah, kun gane ko? Ko kana sallah amma cikin zuciyanka baka mai da shi wani abu cikin musulunci ba, sallan aikin banza ne. Sallah na da muhimmanci. Manzo Allah ya ce awwalu ma yuhasabu anhu al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. In muka sai a gaban Allah bayan kalmar shahada, abin da za a duba cikin aikin ka shine sallah. Kun fahimci ko? Shi yasa yanzu aka tambaye ka al-islamu huwa sunna wa sunna hiya al-islam, shi ce wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhir.
Iyali.
Kai bayani ko baka ya kunya ko baku ya? Ya kamata karatun ga in aka faɗi wani abu na samarin sunna dan sunna ka iya ka defend wannan abin da ilimi. Kun gane? In ba ka dogon larabci da dogon usul fiki da sha rikita ka, kaga malamin da ya rikitar da kai ga hujja fa, shi ce maluma usul sun faɗi, shi ta kawo ka'ida kana sai shi ka Kuma zai kafi shi gaskiya wallahi. Dogon larabci na ma kafi shi ne.
Gaskiya.
Kafi shi gaskiya. Shaidan na da dogon maganganu amma an fi shi me?
Gaskiya.
An fi shi gaskiya. Mun duka ya fi mu ilimi amma mun fi shi gaskiya. In ji Sheikh Tawfik ya ce da shaidan da ya zauna kawai yayi bayani yanda aka haifi annabawa tun kan annabi Adam har ƙarshen na manzon Allah, ai ba ƙaramin ilimi ba ne.
Na'am.
Yana nan ko ba shi? Ba ƙaramin ilimi ba ne. Shi yasa ba ilimi ne gaskiya ba, ilimi daban gaskiya daban. Kun gane? Shi yasa Allah sa mu gane.
Na'am. Na'am.
Sai malam ya ce wala la yaqumu al-islam,
ولا يقوم الإسلام إلا بالسنة.
bai yiwa musulunci ya saya shaida sunna. Shine na muku bayani nan ga in kai kalmar shahada shaida me? Sunna. Menene sunna? Sallah. Shi yasa in kai kalmar shahada baka sallah, akwai musulunci? Shi yasa ya ce la yaqumul islam, bayan kai musulunci bai musuluncin bai tabbatuwa.
إلا بالسنة.
Da Kofi yayi kalmar shahada, kalmar shahadan bai tabbatuwa sai yayi me? Illa bis sunna, sai ya kawo sunna ya hada sha samu me? Musulunci. Sannan me kuma?
ولا تقوم السنة إلا بالإسلام.
Sannan sunna kuma bai yiwa ta sayu she da musulunci. She mutum ya biyo mu yayi sallah. Yanzu irin arnan da suke shiga masallaci suna sallan nan, ai sun yi sallah, amma musulmai ne ko ba musulmai ba ne?
نعم.
Saboda me? Sun yi sunnan manzo Allah amma ba su yi kalmar shahada ba. To shi yasa in kana sallah ba kalmar shahada, sallan ka aikin banza ne. Kun gane karatu? La yaqumu sunna, la yaqumu al-islam illa bis sunna, wa la taqumu sunnatu illa bil Islami. Na'am.
فالذي يدعي الإسلام
Wanda ke da'awan musulunci
ولا يعمل بالسنة
amma bai aiki da sunna,
أي طريقة الرسول
ai anyan manzon Allah na'am ba musulmi ba ne.
صلى الله عليه وسلم ليس بمسلم.
Allahu Akbar. Na'am.
Alladhi yadda'i al-islam wala ya'malu bis sunna, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, musulunci kenan ko? Zo mu yi sallah, ban yadda da sallah ba, ban sallah, akwai musulunci? Sai ya ce laysa bi muslimi. Kun gane karatu? Ja mu je.
والذي يعلم السنة
Wallazi ya'lamu sunna, wanda ya san sunna sannan kuma amma ya ki sallama ya ba Allah.
ولا يسلم لله.
A kun san ana iya MP ya zo ku yi sallah, MP arni, sannan president arni.
لا.
A yawansu president arna sun bi mu yi sallah har mu ji daɗi ko?
نعم. نعم.
Wallahi ya bi mu yi sallah, arne ne, she ya yi kalmar shahada. Dan Allah zan tambaye ku, malam yayi wani magana nan ga, amma zan kawo misali ya so mu ga maganan nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Kai ko ma misalin bai shiga maganan ma gaskiya ne.
Dole.
Eh na'am, ja mu je malam. Wallazi ya'lamu sunna, wanda ya san sunna yana aiki da ita amma ya ki sallama ma Allah, shi ma ba musulmi ba ne, ko da ya tabbatar da sunna, ya san sunna.
نعم. ولا يسلم لله ليس بمسلم وإن عرف السنة.
Misali, buɗe baki sunna ne ko ba sunna ba ne? Ko buɗe baki, ayi azumi za yi buɗe baki, sunna ne ko ba sunna ba ne? Mun samu yanzu siyasa ya kai, an siyasa ya kai inda ya kai, shi sai MP na zuwa yayi ne yayi buɗe baki. Ana samu MPR ne zo ya buɗe baki, she zo tare da ku, she zo constituency shi, shi arne ne bai sallah, amma she organize wuri buɗe baki, ya sai kayan abinci, ya sai su abrobe, ya so su alamuna, su kose, su menene abin nan koko, a shirya malam kaga musulmai sun taru, shi ma yana taru yana zaune ya ci dabino.
Bude baki.
Ana Allahu akbar Allahu akbar, she MP ya fasa dabino, amma MP na sunan shi me Frimpong Manso, she saga dabino she ya ci, aka yi buɗe baki da shi. Yanzu ya yi sunna ko bai sunna ba? She aka ce MP tun da kayi wanga sunnan manzo Allah ne, yanzu yi kalmar shahada. She ce a wanga dai ni da ku muka yi, amma ban kalmar shahada. Dan Allah wanga sunnan na mai da shi musulmi? Ya san sunna, ya yi sunna, amma ba musulmi ba ne. Shi sa musulunci she da sunna, sunna she da me?
Musulunci.
Musulunci. In ka buge, in ka buge magana, zo ka buge, zo ka ce muna kama an yayi musulunci me ba sunna. Domin yanzu aka wani ya hushi, ya za a yi kowane musulmi shi ya zama sunna? Wallahi ba ka iya ka zama musulmi shi ka zama dan sunna.
Dole. Allahu Akbar.
Bai yiwuwa kai musulunci shi da sunna, bai yiwuwa, bai yiwuwa. Wanga ita ce aqidatu ahli sunna wal jama'a. Shi yasa kunya wani malami abin ya bashi hauke ce maganan ba haka ba ne.
She ku buge shi da hujja. Ba she kun zo kun ce mai raddi ba, ku da kanku ku yi raddi.
Kawai.
Dole.
Kun gani, ai wani da ya zo ya yi tabargaza kan hadisin baban manzo Allah, kaga cikin almajiran sunna wani ya mai me? Shi yasa ba she mun yi raddi ba, ya sha raddi, ya sha karatu, ka juriya shiru.
Allahu Akbar.
Magana ya kare. Kamar an shuka dusa. Domin maganganun da almajirin ya faɗin na billahi alazim, ko malamin da ya karanta da shi bai buge. Bai buge. Sai dai malamin ya ce a'a, almajirin yayi gaskiya, kai kai butulci. Gaskiya ita gaskiya ne. Ba ta sakewa da suna da matsayi da yawan mutane. Kun gane karatu? Shi yasa mun karantar da ku wanga al'amarin cikin littafi. Bayanin da na yin ga kuma wake wanga shar'in ga shine wa Fauzanul Fauzan. Mun gane kan karatun, shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya sa mu gane. She malam ya ce
فلا بد من الجمع بينهما.
she muka ce to malam, in dai yanzu ka ce ba musulunci she da sunna, sannan ba sunna she da musulunci, ya za yi? Na malam Latif.
فلا بد من الجمع بينهما.
Malam yanzu ka ce bai yiwa a yi musulunci she da sunna, bai yiwa a yi sunna she da musulunci, yanzu ya za mu yi? Ya ce la budda, bai yiwa sam, illa la budda min aljami'i she ka gama su bin duka.
بينهما.
Na'am. Allahu Akbar.
Allah, an gane magana haka ne ko ba haka take ba? Haka take, haka take, kuma haka take nan da ayoyi da hadisai. Duk wanda suka zo suka musulunta zamanin manzo Allah, da suka musulunta su yi sallah ko ba su yi sallah ba? Da sallah musulunci ya tabbata ko ba da sallah ba? Sallah. Shi sa Allah sa mu gane. Ana iya cewa wai wani ya musulunta amma bai yi sallah ba ya shiga aljanna. Haka ne. Akwai wanda suka musulunta ba su yi sallah ba ma suka shiga aljanna. Ya aka yi? Sun musulunta kan sallah kai sun mutu.
Na'am.
Daya daga cikin Yahudawan Madina za je yaƙin Uhud, sai ya ji manzon Allah na kira hayya ila jihad, hayya ila jihad. Shi ya sauko kan dabinonsa ya sheka da gudu ya zo wurin manzon Allah, shi da manzon Allah kawai yayi kalmar shahada. Yana gama kalmar shahada zai shiga, shi ya komo ya ce manzon Allah ina da arziki, dabino da gona, in na mutu cikin yaƙin gaban fito ba, na ɗauki na sa hannunka a ajiye shi fi sabilillah.
Allahu Akbar.
Mala ana shiga yaƙin ko ya mutu. Maluma sun ce wannan sahabi ba Yahudan nan kan shi aka fara waqf, aka ɗauki al'amarin dukiyar shi duk baki da aka ajiye zama waqf, ana amfani da shi, lada na kai zuwa gare shi. To kaga wannan ya musulunta gabanin lokacin sallah kai yayi ne ya mutu.
Allahu Akbar.
Akwai wanda ya zo wurin Annabi Muhammad yayi kalmar shahada, da ya kalmar shahada shikenan malam, ina jin kaman yaƙin in ban manta ba ko in na yi kuskure na bincika in tabbatar wani yaki ne, amma abin da ke zuwa min yanzu kaina shine yaƙin Khaibar.
Sallallahu alaihi.
Yakin Khaibar ya zo wurin manzo Allah yayi kalmar shahada. Bayan da ya kalmar shahada ya kare, aka yi yaki kaɗan. Da aka yi yaki kaɗan, ina ji an gama yaƙin, shi aka dan samu wani ganima, za a raba ganima a bashi. Kai an bashi ma ganima, she aka bashi nashi ganima. Da aka bashi nashi ganima, yana zaune aka kawo aka zaka mika masa, she ce ma haza, me ke ga? Shi aka ce ganima ne, in an yaki a musulunce ana ba wanda aka yi yaki da shi ganima ana bashi, shi sa naka kenan. She ce a'a, she zo wurin manzo Allah ya ce manzo Allah na ji kai ka bani. Wai manzo Allah ce eh, Allah ya ba mu, Allah ya shar'anta muna, yana cikin musulunci in an yaki in baka mutu ba a raba ganima tare da kai. She ce gaskiya ni yaƙin gana yi ba saboda na yi yaƙin ga ba saboda a bani wani abu. Ni yaƙin gana na yi ban yi saboda a bani wani abu ba. Manzo Allah ce to me kawo ka? Yace na zo ne in musulunta, in yaki, in sa, in tsara, in yi tsuka, ni ma a sare ni, a jefo mashi ya shiga nan ya bullo nan, in faɗi yi mutuwan shahada shiga gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Abin da ya kawo ni ke. Shi manzo Allah ya ce to inda gaske ne Allah ya tabbatar da haka. Shikenan malam gaba da shaka ta hayya ilal jihad, shi sabuwar yaki ta tashi. Kaka faka ana sara ana suka, an gama. Manzo Allah ya ce ina wani? Aka ce manzo Allah gashi nan. Manzo Allah ya ce a kawo min shi. Ko kuma manzo Allah ya taka ya kai gaban sa. Da manzo Allah ya taka ya kai gaban shi, shi je iske shiga shi kwance. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Ai kun san ya ce da manzo Allah na zo ne a jefe ni da mashi nan.
Na'am.
Ya shiga ya bullo nan. Inda ya nuna wurin mashin ya shiga.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce aiki kadan babban babban lada.
Allahu Akbar.
Yayi kalmar shahada ga aljanna. To wanga ka ce wai bai sallah ba ya shiga aljanna.
Kaga wannan kace ma bai sallah baka da hankali. Musulunci da masu hankali yake yi. In kai wawa Eh?
غزوة حنين. غزوة حنين.
Hunain, barakallahu fik.
Sunan Shaddad bin al-Had.
Shaddad.
Bin al-Had.
Ghazwa ne na me? Hunain. Allahu akbar. Hunain, Hunain. Allah ya saka muku da alkhairi. Barakallahu fikum. Shi yasa da nace Khaybar nan kuskure ne, Hunain shine daidai. Ta Allah ya sa mu gane. Shi yasa malai ce fala budda min aljam'i bainahuma.
بينهم
Allahu akbar. Al'umman da ke saurara na da kan Facebook da wanda suke saurara na, na san ka bayan karatun ga kowa ya tabbatar al-islamu huwa sunna wa sunna hiya al-islam. Shi yasa su waye musulmai kasan Ghana? Ahlus sunnati wal jama'a.
Allah kiyaye ka.
Hujjoji ya tabbatar.
Baka lafiya.
Bai yiwa kai musulunci shaida biyayya manzo Allah. Kai musulunci ba da biyayya manzo Allah ba. Amma sai ka ce ni na yi musulunci amma da biyayyan Shehu Tijjani, su kai arne ne.
Kwarai.
Ba aiko Shehu Tijjani ba, ba manzo ba ne, ba kowa ba ne.
Dole.
In ana batun musulunci Shehu Tijjani ba kowa ba ne.
Dole.
In ana batun musulunci Shehu Ibrahim ba kowa ba ne. Wane ne kowa? Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Manzo Allah shine kowa. Kowa ba kowa ba ne.
Kwarai.
Ko Ibn Taymiyyah ba kowa ba ne.
Dole.
Ibn Uthaymin ba kowa ba ne. In dai ana bayanin shar'antawa su ba kowa ba ne.
Dole. Kwarai.
She ka komo ka bi layi. Wani layi ne? Bayan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Hanya na kenan, wa kenan? Manzon Allah.
Sallallahu.
Ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah. Sabilu man? Sabilu Rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai yi wa ai na kowa. Sai sa in ga na salati, in ga salatin manzo Allah na kowa banza ne.
Kwarai.
Bai yi wa a kawo mana addini she nawa? She abin da manzo Allah ya tabbatar. Manzo Allah ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada kitab Allah wa sunnati. Sannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa ya shiga aljanna sai wanda yake. Qalu wa man ya'ba ya rasulullah? Suka ce manzo Allah wa zai ki? Yace man ata'ani, man asa, man ata'ani, wanda ya bi ni wallahi aljanna zai shiga.
دخل الجنة.
Wallahi biyayya manzo Allah aljanna ne.
Kwarai.
Wa man asani, wanda ya saba mini, in ce salatin Ibrahimiya ka ce salatul fati, in ce qur'ani ka ce salatul fati, ladan shi na daidai da qur'ani 6000 times. Ka saba kenan, ka ce ni ban shiga aljanna. In ji wa? In ji manzon Allah.
Manzo Allah.
Yanzu shi sa maudu'in al-islamu huwa sunna, an fahimce ta? An gane ta? To malam jamuje.
قال المؤلف رحمه الله.
In ji Imamul Barbahari ya ce in kun gane kun sallama to mu je gaba. She muka ce malam me kai gaba?
فمن السنة لزوم الجماعة.
Ya ce in kun yadda sunna shine musulunci, kun yadda kun yi aiki, yanzu kun yadda kun yi aiki da sunna ko ba ku aiki da ita?
نعم.
Kun sallama ko ba ku sallama ba? Ya ce to famina sunna, yanzu za a ga muku ga abin da sunna ya kawo. Muka ce meye sunna? Ya ce luzumul jama'a. Famina sunnati sai ka ce mina sunnati luzumul jama'a, ko kuma luzumul jama'a mina sunna.
لزوم الجماعة. لزوم الجماعة من السنة.
Taqdim wa ta'khir. Shi muka ce to yanzu mun sallama, mun yadda da sunna, mu Ahlus sunna ne. Kun yadda ku Ahlus sunna?
نعم.
Kun amince? Shi ce to ga abin da sunna ta ce. Na yadda na bi ka, ka bi ni, to ga yadda tafiya na yake. Kana son ka zo America? Eh, to ga ka'ida. Kana so a baka passport a America? Eh, to she ka haddace constitution. She ka ce a ban haddacewa, ban bi, an bani passport. Trump ya gwada ka kai ƙaramin kiyashi ne. Ka samu. Don Allah yanzu an ce ga yanda ake yi a samu passport in America. Kai kuma ka ce eh kana son ka zama ba America. Shi aka ce to ya kamata ka haddace kaza, ka haddace kaza, ka haddace kaza. Shi ka ce a ni a bani amma ban yadda ni. Ka samu ladan passport. To haka sunna kuma in baka bi sunna ba wallahi baka shiga aljanna.
Allahu Akbar.
Kun gane karatu? American gada ba American gama in baka bi su in baka bi ka'ida ba ba baka visa, balantana wai aljanna zaka zo ka yi tafiya musulunci, zaka bi wani buzu.
Za ka bi wani ba Faransin Senegal ka kibi manzo Allah, kuma wai ka zo wai ya sa ka aljufu, ka ji sata, ya kai ka gidan aljanna, yayi ba zai yi ba. To she muka ce malam menene cikin sunna? She ce luzumul jama'a. Na malam Abdulatif ja mu je.
فمن رغب غير الجماعة.
A o ka tun je ka sako. Qala al muallif fa min as-sunnati luzumul jama'ati faman raghiba ghayra al jama'ati wa faraqaha faqad khala'a ribqata al-islam min 'unuqihi wa kana dallan mudilla.
فقد خلع ربقة الإسلام من عنقه وكان ضالا مضلا.
Allahu akbar. Da zan yi ma waɗansu talibai nasiha. Kun ga matinin nan ko? Ko malam Latif akwai matin ko? In na ce matin shine wato karatu da kanshi ba duka ba.
إيه.
Kamar nan da ya ce, da malam ya ce i'lamu anna al-islam huwa sunna wa sunna hiya al-islam wa la yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Ku ta haddace wannan kan ku zo, wannan ku ta haddace shi. In kuna bin matanin ga kuna haddace kan mu kare ku haddace littafin. Amma ban ce ku haddace sharhin ba don ba ku ya kun gudu. Abin da za ku haddace shine me? Matanin nan. Shi zama da kan mu kare ka haddace sharhu sunna lil Imam al-Barbahari cikin masallacin Darul Hadis.
Allahu Akbar.
Ba ga yayi ban sha'awa ba.
Kwarai.
Shi yasa kun in kun yadda in kun zo kan mu fara shan cewa ni karanta. Ai an gane.
Sise.
Ai. Ku kuka faɗi fa. Kowa ya shaida fa. To shikenan. Shi to abin da nace a haddace shi zan karanta yanzu. Qala al-muallifu fa min as-sunnati luzumul jama'ati faman raghiba ghayra al-jama'ati wa faraqaha faqad khala'a ribqata al-islam min 'unuqihi wa kana dhallan mudilla.
مضلا.
Wanga maganan ya ma'anan shi ne karatu mu sabon sati.
إن شاء الله.
Yanzu za mu je ash-sharhu sharhi. Wa zai sharhin na? Fawzan al-Fawzan. Shi ce qawluhu fa min as-sunnati luzumul jama'a ma dama al-amru kadhalik wa anna al-islam huwa as-sunnah was-sunnatu hiya al-islam fas-sunnatu anwa'. Kai ka san mali yayi sharhi. Wanga ma tun ban fassara ba kun gane. Allahu akbar. To haka za mu ta tafiya kaɗan kaɗan. Yanzu kun san maudu'in da za mu yi sabon sati. Dole ne a bi jama'a. Wani ya ce to ka gani ko muna cewa bi jama'a ga karatun jama'a ya zo. Dole dole bai yiwa a yi tafiya shi dai an bi jama'a. Bai yiwa. To amma ma'anan magan su wane ne jama'a?
Allahu Akbar. Hujja.
Su wane ne me?
Jama'a.
Sabon sati za mu gane su wane ne jama'a. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Da wani abu na so in yi gabani mu fara karatu, da na ki in yi karatu she mun sai tile kaman 10 sannan. Ya kamata muna cikin masallaci muna karatu a gyara masallaci ko ba ka ba? Eh dole. Amma da na duba huskokin nan, ara wujuhan fuqara, la ara illa wujuhal fuqara tullab. Amma akwai tullab masu kuɗi kamar su Imam al-Barbahari yana da kuɗi, dan kasuwa ne akwai kuɗi. To manzo Allah ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Abinda muke so ne ko da yaushe tun daga yanzu zuwa mun fara aikin masallaci, muna sayin tiles ana tarawa. Ya kamata ma sike ka ta siyowa kana ajiyewa, don yana tara kuɗin da yanzu ka siyo ka ajiye ana kallo gashi na yau ma mun zo mun tara wanda aka siye. Ina roƙon ku duk wanda ke da wani abu da yake nema wurin Allah sai tile kamar na gidan Allah, shi ka ce ya Rab ya Allah, na sai tile na manna madarul hadith, ya Allah ni ma ga abin da nake so wurinka. Na farko ka ce Allah aljanna, sannan na biyu arziki da lafiya duniya. Eh mata kyakkyawa, yara masu albarka. Da ka auri mace ka auri mai kyau, saboda kullum kuna kallon juna.
Allahu Akbar.
Kama an yi ran da kuma kyan zai ne ta kaji wani shi ce sho sha kara. Wallahi karatu da kuna ya sha mutum magana wallahi. Matan ga na bin matan ga mu da su muna karatu suna bin musannu a hankali, sheku ta kalamai suna gudu. To amma Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa thulatha Wa ruba'.
Sa.
Sha Allah ce fa in khiftum alla fawahidatan. Abin da nake so da ku shine duk wanda Allah ya bashi iko, wanda Ubangiji Allah ya sauwake masa, ka sai tile 300, ka ce Allah gashi na bayar. Sannan in baka da ikon ka sai tile na 300, ka iya ka sai siminti. Simintin nan na jin kamar 100 Ghana cedis ne ko? Ko an rage? Wai an rage, haka ne? An rage kuwa? Ku yi shirun. In kaga mutum ya yi shirun, party shi ake nan. Ana maganan party shi, batun party na damun ku sosai. Na ga wani na bugo mi waya, Allah sa zai sai komi da komi.
Amin.
Na. Na. Wa alaikum salam, na. To, masha Allah. Allahu akbar. Wani muna karatu, she kira mu daga Canada, Montreal. She ce yana tare da mu yanzu, shi ma ya sai guda uku. Allahu akbar. Allahu akbar. To kaga an sai uku, wa zai kara biyu mu yi biyar? Bayanin da nake yi, na ce in baka ka sai tile nan 300, 300 nan, ka iya ka sai cement ƙwaya guda. Ka ce Anas, ni na sai guda. Kun gane, ka cire, ka ce 100 na sai guda. Na san masallacin gaba a rasa gaba da mu ga wanda bai sai siminti ƙwaya guda. Haba, ka rufa muna asiri. Ko kuɗin abincin ka ne sai kawai. Allahu akbar. Ka gani wani ya sai. Ya sai. Allahu akbar. Ga wani ya sai, wani ya sai siminti guda. Wa dai sai siminti na biyu? Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kuna neman jami'a. Wani yanzu ya riga ya apply. Ba da kuɗi ka ce Allah sa a ɗauke ni. Talibi mai kulli. Wani bai ce, wani tun talibtaka yake koyon kulli. To da shi zai mutu. Ya ajiye kanshi kamar shi shaida ba shi. To Allahu akbar, ga wani kuma ya sai. Allahu akbar, ga wani ya sai, ga siminti ga na biyu, Allahu akbar. Wa kuma dai sai? To ga wani kuma, oh, yau zan ƙwace kuɗin talibai. To kadan kadan ne, kar ku kawo duka. Ku zo kuma ku bin layi. Ku raba kuɗi, ina office kuwa za a yi layi. Ka kawo 100 ka karɓi 1000. Kaga wani yayi dariya. Kawo Allahu akbar. Ka yau an motsa taliban Darul Hadis fa. Na'am. Wanda kuma ya ba mu, in ka ba mu $100 mun sai siminti daidai 12. Duk wanda ya ba mu $100 mun sai siminti nawa? Daidai 12. In kuma ba siminti ba, an sai tiles nan box daidai huɗu. Shi sa ku yi riganganto. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Mun yi sharhu sunna, mun kare, kuma mun yi sadakatun jariya. Duk wanda Allah ya sauke masa, cire ka taimaka, in cement ne ka bayar, in ɓangaren kuma tiles ne ka bayar, kai kuma ka ce a malam ni kuɗi nan ga shi mai manna tile na a bashi wannan kuɗin. To duka wanda ka yi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya ma rayuwanku albarka. Allah ya tabbatar da mu kan sunna. Muna cikin zamanin da wallahi karatun sharh sunna muna neman sa fiye ga abinci da ruwa. Ko ba haka ba? Don ana yaki da sunna ta ko ina, gida da waje duka. Yasa Allah ya sa mu gane. Allahumma arina al-haqqa. To ga wani kuma na kira, Allah ya sa shi ma haka zai. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Mai fada. To bashi. Allahu akbar. Akwai wani abokina daga Florida. Kai, ka san karatu mu ga international ne.
Allahu akbar.
Mai fada, ina da wani aboki mutumin Niger ne, yana Florida. Ya ce, "Malam, ni na ba da $100 a sai min siminti daidai 12."
Allahu akbar.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Wato ayan ga duk lokacin da muka karanta, ni na tabbatar Sheikh Kamil ya samu lada.
Insha Allah.
Duk wayanda suke zamanin mu, masu shekaru mun ga, masu irin shekaru na, ƙananan shekaru, wallahi bakin Sheikh Kamil suka haddace ayan ga.
Dole.
Ya, shi zai karanta kuma ya fassara mana. Kun ga wannan tarbiyyar sunna kenan. Gashi muna karatu, liman na samun lada. To Allah ba shi lafiya. Ubangiji Allah kiyaye shi. Sannan Ubangiji Allah kiyaye mana sunna baki ɗaya. A taimaka fi sabilillah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعة وتوبة نصوحة وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله. نعم. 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 Ina ji. To, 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 to. To, wanga dai maganan ban ji ma da kyau. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.